Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da kasafin kuɗin shekarar 2022 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisun dokokin ƙasar nan a ranar Alhamis. A ranar Alhamis ɗin ne shugaba Buhari ya gabatar da kasafin wanda ya haura na naira tiriliyan 16, wanda ya ce zai mayar da hankali ne wajen kammala ayyukan da gwamnatinsa ta fara. Majalisun tarayyar Najeriya za su fara nazari akan kudirin kasafin kuɗin na shekarar 2022 a ranar Juma'an nan, sai dai kasafin kuɗin zai zo da ciyo ƙarin bashi har na kimanin naira tiriliyan 6 domin cike giɓin da za a samu. Tuni dai al'ummar ƙasar nan da suka hada da 'yan majalisa da 'yan siyasa da ƙwararru da ma sauran mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilai ne na tarayya ya shaida cewa akwai kyawawan fata ko kuma kyakkyawan fata dangane da kasafin kuɗin da Buhari ya gabatar musu, kuma suna fata a gyara kurakuran da aka gani a kasafin kuɗin shekarar 2021. Ra'ayoyi dai sun bambanta akan wannan batu a tsakanin 'yan Najeriya, yayin da wasu ke yaba gwamnati, wasu kuwa kushe ta suke yi, musamman ma akan batun ciyo ƙarin bashi domin cike giɓin kasafin kuɗin. To har yanzu muna fadar gwamnatin, inda gwamnan jihar Anambra Willie Obiano ya kai ƙarar ministan shari'a Abubakar Malami fadar shugaban ƙasa akan kalaman da ya yi na cewa mai yiwuwa ne a sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Anambra. Jihar ta Anambra dai ta kwashe wasu watanni tana fama da rigingimu masu nasaba da 'yan ƙungiyar IPOB masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, lamarin da kan kai ga asarar rayuka da ɗimbin dukiyoyi. Hakan ya sanya Malami, wanda har ila yau shine Attorney General na tarayya, ya shaida manema labarai a fadar ta shugaban ƙasa a ranar Laraba cewa akwai yiwuwar a ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Anambra idan har matsalar tsaro ta ci gaba da dagulewa. Kalaman Malamin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen yin zaɓen gwamnan jihar wanda za a yi a ranar 6 ga watan Nuwamba. A kwanan nan hukumar zaɓe ta INEC ta nuna damuwarta akan yadda rikici ya dabaibaye jihar, inda ta nemi da a samar da cikakken tsaro. Sai dai gwamna Willie Obiano, wanda ya ziyarci Buhari a fadarsa a ranar Alhamis, ya shaida wa manema labarai bayan ganawar cewa bai ji daɗin kalaman na Malami ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar ya sanar da yankin da ɗan takarar shugaban ƙasa zai fito a shekarar 2023 zai fito ne zai nuna shine zai nuna makomar jam'iyyarsa ta PDP mai adawa a zaɓe mai zuwa. Atikun ya ce jam'iyyar na da hurumin amincewa da dokokinta da kuma yadda za a tafiyar da ita, a yayin da su kuma al'ummar Najeriya ke da hurumin zaɓen wanda suke so ya jagorance su lokacin gudanar da zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa na daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke shirin shiga takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023, a yayin da ake hasashen cewa jam'iyyar na iya baiwa yankin kudancin ƙasar nan damar tsaye da ɗan takara. Ganin cewa mulkin Najeriya zai cika shekaru 8 cif a hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya fito daga yankin Arewa. Atikun ya ce a shekarar 2003 gwamnonin PDP ne suka sa shi tsayawa a takarar domin hana shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo zarcewa, amma ya ƙi tsayawa, abin da ya baiwa shugaba Olusegun Obasanjo damar samun nasara. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ya ce babu wani abu da ake kira shugabancin kudanci ko na arewacin Najeriya, sai dai shugabancin Najeriya kawai. Saboda haka matakin da jam'iyyarsa za ta ɗauka yana da matuƙar tasiri dangane da makomarta. Rahotanni sun ce jam'iyyar PDP ta baiwa yankin arewacin Najeriya damar fitar da ɗan takarar shugabancinta, abin da ke nuni da cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na iya fitowa ne daga yankin kudu. To yanzu dai muna cikin labarin jam'iyyar PDP, inda kwamitin zartaswarta na ƙasa ya amince da matakin da kwamitin rabon mukamai na jam'iyyar PDP ya yi na keɓe wa yankin arewacin ƙasar nan kujerar shugaban jam'iyya, al'amarin da ya haifar da ta da jijiyoyin wuya. Haka kuma kwamitin yayin zaman da ya yi a ranar Alhamis a Abuja ya amince a yi musayar mukaman jam'iyyar PDP, wato na kudu su koma arewa, na arewa kuma su koma kudu. Da farko dai an yi zaton za a kai ruwa rana akan wannan mataki, amma sai ga shi 'ya'yan babbar jam'iyyar adawar sun tashi lami lafiya.
Sanata Ibrahim Tsauri shine sakataren jam'iyyar na ƙasa, kuma ya shaida manema labarai cewa mahimman abubuwa guda huɗu taron nasu ya cimma. Sanata Tsauri ya ce tsarin da ke kundin tsarin mulki suke bi, kuma sun amince da hakan ne domin tabbatar da wanzuwar demokradiyya. To a jam'iyya mai mulki kuma, magoya bayan jagoran jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu sun ƙaddamar da wani shiri da suka yi wa lakabi da Suwaga, wanda zai baiwa tsohon gwamnan Legas damar tsayawa takarar zaɓen shekarar 2023 domin jagorancin ƙasar nan. Shirin da ya ƙunshi magoya bayansa daga sassan Najeriya an masa lakabi ne da shirin kudu maso yammacin Najeriya na samar gwaninsu goyon bayan tsayawa takarar zaɓe mai zuwa. Gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu ya jinjina wa Tinubu akan tsarinsa da manufofinsa na ci gaban Najeriya da kuma buƙatar samar masa da goyon baya da ake buƙata domin samun nasarar buƙatarsa ta jagorantar ƙasar nan. Sanwo-Olu ya ce masu goyon bayan wannan shiri sun yi amanna da jagorancin Tinubu da sauƙin kansa da kuma aniyarsa ta samar da ci gaban ƙasa a matakai daban-daban. Taron dai ya samu halartar mutane da dama da ke goyon bayan manufofin jagoran na APC Bola Ahmed Tinubu, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa gwamnatin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke jagoranci. A nan kuma 'yan bindiga sun halaka akalla mutane 24 a wasu jerin hare-hare da suka kai jihohin Zamfara da Katsina da ke fama da matsalar tsaro. Rahotanni sun ce a ranar Talata 'yan bindiga sama da 100 akan babura suka yi wa ƙauyen Ƙuryar Madaro ƙawanya, inda suka kashe mutane da dama tare da ƙwace wayoyi da kuɗaɗensu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce wasu 'yan bindigar sun kai hari a ƙauyen Yasore da ke Batsari, inda suka halaka mutane. Jihohin Zamfara da Katsina na daga cikin yankunan da 'yan bindiga suka fi kai munanan hare-hare a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta sanar da ceto sama da mutane 180 waɗanda 'yan fashin daji suka sace a ƙauyukansu. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Muhammad Shehu ya fitar ta ce mutanen da sun shafe makonni a hannun 'yan fashin dajin. An yi nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan wani aikin nema da ceto da jami'an tsaro suka yi a dajin Tsibiri da ke karamar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ce tuni aka miƙa mutanen hannun jami'an gwamnati domin kai su asibiti a duba lafiyarsu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Zamfara Ibrahim Dosara ya ce an sami mutanen ne a cikin yanayi na galabaita sosai, domin da yawa daga cikinsu an same su da kuraje a jikinsu saboda cizon sauro da makamantan hakan. To a nan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta musanta wasu rahotanni da ake yadawa a kafafe daban-daban na cewa shugaban rundunar Usman Alkali Baba ya bayar da umarnin sake kafa rundunar musamman ta yaƙi da 'yan fashi da makami da ake kira da SAS wacce aka rushe. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce ko alama ba ta da wata niyya ta dawo da rundunar wacce ta riga ta rushe ta ta kowace siga. Sanarwar ta ce tuni da sufeta janar na 'yan sandan ya sake fasalin aikin rundunar ta yadda aka maye gurbinta da aka samu na rashin waccan rundunar ta musamman ta SAS. A sanarwar ta ce yanzu ba abin da shugabancin 'yan sanda na ƙasa ya mayar da hankali face yadda zai bullo da sauye-sauye da za su sa ya bar tarihin rundunar da za ta kasance mai aiki tukuru tare da amfani da fasahar zamani wajen gudanar da ayyukanta da mutunta jama'a da kuma bin doka. To don har yanzu muna kan wannan batu na tsaro, inda wasu gwamnonin Najeriya da suka fito daga shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ke shirin gudanar da taro da takwarorinsu na jamhuriyar Nijar da suka hada kan iyaka domin tattauna batutuwan da suka shafi tsaro a tsakaninsu. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya sanar da hakan bayan da ya ziyarci wato ya kai ziyara jihar Maradi wacce ke ɗauke da ɗaruruwan 'yan gudun hijirar da suka tsere daga Najeriya. Gwamna Tambuwal ya ce za su gudanar da taron ne da gwamnonin jihohin Doso da Tawa da kuma Maradi. Kuma a cikin gwamnonin Najeriya da za su halarci taron har da takwarorinsa na jihohin Zamfara da Katsina. Gwamnan ya bayyana cewar abin takaici ne yadda matsalar rashin tsaro ta dabaibaye yankin nasu, yayin da ya kara da cewa suna iya bakin kokarinsu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin dawo da zaman lafiya a jihohin da ke kan iyaka.
Tambuwal ya mika saƙon godiya daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa ga takwaransa Bazoum Muhammad akan karamcin da suke yi musu na kulawa da dubban 'yan gudun hijirar da suke tsugunar daga Najeriya. Najeriya da jamhuriyar Nijar na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan ta'adda daga sassa daban-daban na ƙasashensu waɗanda ke kai munanan hare-hare da ke sanadiyar rasa ɗimbin rayuka. A nan kuma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta ce ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 6 da ta biya buƙatunta ko kuma ta sake tsunduma wani yajin aikin. A yayin wata keɓaɓɓen hira da tashar talabijin ta Channels, sakataren reshen ƙungiyar ta jihar Kano Dr. Tahir Sani, wanda ya ce kiraye-kirayen manyan mutane ne suka tilasta likitocin jingine yajin aikin, ya bayyana fatan gwamnati za ta cika alkawuran da ta ɗauka.
Wadda reshe ce ta uwar ƙungiyarmu ta ƙasa ta waɗannan likitoci masu karɓar horon ƙwarewa, wato NARD. Ta tambaye ni game da wani hali ake ciki bayan dawowa daga wannan yajin aiki. Kamar yadda muka sani ne cewa mun yi taron shekara-shekara na wannan ƙungiya ta NARD, wanda kuma a gurin wannan taro ne wakilai na wannan ƙungiya suka yi duba da irin nasarorin da aka cimmawa da kuma niyya da gwamnati ta nuna na biyan sauran bukatunmu da muka sa hannu da su. A dalilin wannan da kuma kiraye-kiraye da manyan mutane na ƙasar nan suka yi, shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, mataimakinsa da shugaban majalisar wakilai da sauran manyan mutane da shugabannin al'umma sun kira mu akan a janye wannan yajin aiki, mu ba gwamnati dama domin ta aiwatar da yarjejeniyoyin da muka sa hannu da su. Wannan ya sa muka sake ɗage wannan yajin aiki na kwana na sati 6 domin mu baiwa gwamnati dama ta ci gaba da aiwatar da ragowar abubuwan da aka sa wa hannu wanda bata kammala aiwatarwa ba.
Su kuwa wasu marasa lafiya da aka zanta da su a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya buƙatun likitocin domin kaucewa sake shiga wani yajin aikin.
Ina kira gwamnati da Allah, wannan abubuwan da suke faruwa na yajin aiki akan talaka yake karewa, ba wai masu hali ba. Saboda da Allah ina kira gwamnati, in irin wannan abubuwan sun taso, da Allah su dinga ƙoƙari suna solving ɗin abubuwa. Mu kuma masu ciwon kansa ɓangaren dressing, mu gaskiya ba a yajin aiki ba, amma muna fuskantar wani lokacin idan an zo ba a fara da wuri, sai a ƙara wajen minti 30 ko wannan. Muna ji kira da gwamnati da Allah ta jawa ma'aikatan kunne zamana su dinga yin aikin nan da wuri da kowa zai samu ya tafi gida lokacin da ya kamata.
Wannan da aka yi, mun yi matuƙar farin ciki da dawo wasu, kuma a gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta duba al'ummata, saboda al'ummata suna shiga cikin matsala. Idan samu matsala, asibitocin nan sun samu matsala, muna samun matsala a jikin, ba ma jin daɗi matuƙa. Muna so gwamnati ta duba likitocin nan, ta agaza musu abin da suke so don su ma su taimaka al'ummata.
Janye yajin aikin likitocin ya sababa a asibitoci a Kano yin cikar kwari da marasa lafiya da ke neman kulawa. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. To kan sanan za ku ji cewa farashin kayan abinci na ƙara hauhawa a sassan duniya daban-daban. Ku biyo mu a sashen kasuwanci domin jin wannan. Su ma da labarkanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin samar da kayan abinci na duniya na Kraft Heinz ya ce ya kamata mutane su saba da tsadar kayan masarufi. Miguel Patricio ya shaida manema labarai cewa matsin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki da ƙasashe ke fuskanta sakamakon barkewar annobar corona na daga cikin dalilan da suka sanya lamarin ya kamari. Ya kara da cewa kamfaninsa ya fuskanci tashin farashin kayayyakin da yake amfani da su wajen sarrafa kayan abinci, don haka dole abokan hulɗarsu su ma su fuskanci ƙarin farashi. Amma ya ce fasahar zamani da sabon irin da ake da su ka iya taimaka manoma su ƙara samun amfanin gona mai kyau. Hukumar kula da farashin kayan abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an fuskanci tashin farashin da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 10. To a nan ma maganar ƙarin farashi, tunda farashin iskar gas ce ke ci gaba da tashin gwauron zaɓe, ci gaba da tashin gwauron zabi a sassan duniya daban-daban, musamman ma a ƙasashen tarayyar Turai da Birtaniya, bayan da tuni ƙasashen Afirka suka yi nisa a fuskantar makamanciyar matsalar da ta kai karuwar farashin da kaso 100%. Duk da cewa kasafin wato ƙasashen Turai na cikin jerin waɗanda ke fama da matsi bayan tashin farashin iskar ta gas da kaso 25 cikin 100, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ɗora alhakin tashin farashin akan tarayyar Turai. Rahotanni sun ce ana sayar da iskar gas a kusan dukkanin ƙasashen Turai akan euro 145 da santi 19, a yayin da ake sayar da shi a Amurka akan dala 347 da santi 27, farashin da ba a taɓa ganin kamarsa ba sama da shekaru 30 da suka gabata. Ko da yake Turai ta yi watsi da zargin na Putin, amma wasu bayanai na cewa da gangan wasu ƙasashe ke ɓoye iskar gas domin biyan bukatunsu na raɗin kai. A zantawarsa ta kai tsaye da gidan talabijin, shugaba Putin ya yi watsi da zarge-zargen da ke cewa da hannun Rasha a haddasa tsadar iskar gas a Turai. Rashan da tarayyar Turai dai na zargin juna da datse bututun gas ɗin da ya sada ƙasar da Jamus, wanda kusan ta tashi wato kusan ta shine dukkanin ƙasashen Turai ke samun gas ɗin. Daga ƙetare kuma, hukumomi a Mali sun tabbatar da mutuwar sojojin ƙasar 16 baya ga raunata wasu 10 bayan da motar tawagar sojin ta taka nakiyar gefen hanya a yankin tsakiyar ƙasar mai fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da kuma 'yan bindiga a gefe guda. Sanarwar da ma'aikatar soji ta Mali ta fitar ta ce bayan da motar ta taka nakiyar ne 'yan bindigar da suka dasa ta su kuma suka buɗe wa motar sojojin wuta, abin da ya kai ga musayar wuta da kuma kashe tarin mutane a tsakanin ɓangarorin biyu. Sanarwar ta ci gaba da cewa sojojin a ɓangaren su sun hallaka maharan guda biyar a yayin musayar wuta. Ƙasar Mali na ci gaba da fama da matsalar mayaka masu ikirarin jihadi da kuma 'yan bindiga tun bayan barkewar rikicin shekarar 2012, bayan da masu ikirarin jihadi suka yi yunkurin ƙwace iko da mulkin ƙasar. Rikicin na Mali zuwa yanzu ya hallaka mutane fiye da 500,000 baya ga tilasta miliyoyi ƙin ƙaura daga yankunansu domin tsira da rayukansu. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun baiwa gwamnatin ƙasar dama ta ɗan lokaci domin ƙara yawan bashin da a ƙa'ida ya kamata ta ciyo, wanda ƙwararru ke cewa yin hakan ya kawar da wata gagarumar matsala ta tattalin arziki da a ƙasar ba ta taɓa shiga ba da ƙasar ba ta taɓa shiga irinsa ba a tarihi. Dukkanin 'yan jam'iyyar Democrat 50 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, a yayin da 40 na jam'iyyar Republican suka ƙi amincewa, sai kuma biyu da ba su kaɗa ƙuri'a ba. Rahotanni sun ce dole sai 'yan majalisar wakilai sun amince da dokar kafin shugaba Joe Biden ya rattaba mata hannu. Dokar dai zai sanya wa hannu za ta ƙara adadin kuɗin da za a ciyo bashi da dala biliyan 480 domin cike giɓin kuɗaɗen da za a kashe zuwa 3 ga watan Disamba mai zuwa. To da kuma fagen wasanni, Najeriya ta sha kashi a hannun Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a karawar da suka yi na neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya wanda za a yi a ƙasar Qatar a shekara mai zuwa.
Ɗan wasan gaba na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Karl Namganda da ke wasa a rukuni na huɗu na gasar Faransa ya jefa wa ƙasarsa ƙwallo ɗaya tilo da ya baiwa ƙasar tasa nasara akan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya a karawar da suka yi a birnin Lagos. Namganda, wanda aka fara wasan ba da shi ba, ya rufe bakin 'yan ƙwallon da suka yi tururuwa zuwa filin wasan Lagos. Wato ya rufe bakin 'yan kallon da suka yi tururuwa zuwa filin wasa na Teslim Balogun da ke Lagos, sa'ilin da ya jefa wa ƙasarsa ƙwallon da ta taimaka mata samun nasara. Wannan nasara ta baiwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya damar samun maki 3 daga Najeriya da kuma zama a matsayi na uku a teburi na rukunin C da maki 4, kamar yadda Cape Verde ke da maki 4 a matsayi na biyu, sai dai har yanzu Najeriya na da maki 6 a matsayi na farko. Wannan rashin nasara ya yi wa 'yan Najeriya masu sha'awar ƙwallon ƙafa illa, musamman ganin cewar a Najeriya aka yi karawar. Ƙarshen mako Najeriya za ta tafi Duwala inda za ta sake karawa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar, a inda Cape Verde kuma za ta kara da Liberia. To nan kuma Liverpool na duba yadda za ta iya ɗaukar Marco Asensio mai shekaru 25, wanda ake jin baya jin daɗin zama a Real Madrid, a cewar jaridar Mirror. Waɗanda suka sayi Newcastle United sun ce za su mayar da ƙungiyar tamkar Manchester City da kuma Paris Saint-Germain, waɗanda attajiran Gabas ta Tsakiya suka mallaka. Tsohon kociyan Chelsea Frank Lampard da na Rangers Steven Gerrard suna daga cikin waɗanda ake cewa za su maye gurbin mai horar da Newcastle Steve Bruce, wanda ya ce yana fargabar zai rasa aikinsa, a cewar jaridar Telegraph. A shirye Manchester City ta fara tattaunawa da Raheem Sterling mai shekaru 26 a kan batun tsawaita kwantiraginsa, wanda a baya ta ba ta ƙaunar ya bar Etihad, wanda sauran ƙasa da kaka ɗaya da rabi yarjejeniyarsa ta ƙare, a cewar jaridar Sun. Ana alakanta cewa Barcelona na son ɗaukar Sterling, ita kuma Manchester City na yi mata musu da ɗan ƙwallon tawagar, ko kuma na son ta yi mata musaya da ɗan ƙwallon tawagar Faransa Ousmane Dembele, a cewar jaridar El Nacional ta ƙasar Spaniya. Juventus ta gindaya fam miliyan 25,400 kuɗin ɗan wasan tawagar Amurka Weston McKennie mai shekaru 23 ga duk wanda ke son ɗaukarsa, bayan da ake cewa Tottenham na bibiyar ɗan wasan, a cewar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.